Alaikum wa rahmatullah. Barkanku da lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Duba da la'akari da kun ji mu shiru kwana 2 ba ma komai. So insha Allahu a gafarce mu. Wannan ma bidiyo ne zan muku shi a gurguje ta yadda ake ganin kasuwar cryptocurrency ta riga da ta zama ja, ta zama abin da ta zama. So insha Allahu a cikin bidiyon nan zan yi ƙoƙari in muku bayanai da maƙasudin me dalilin da ya sa kuka ga ainihin cryptocurrency za ku ga ta yi ja. In ka shigo za ku ga ta yi ja jawur, kasuwar da sai haƙuri. So insha Allahu a cikin bidiyon nan zan yi ƙoƙari na nuna muku. Kada dai ku manta kuna AAK wani hannun shiga nan Arewa Computer. Da baƙo wanda ya shigo cikin wannan channel tamu, muna neman alfarma nashi da ya ƙoƙari mana subscribing, sannan ya alamar taɓa ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen bidiyon mu da zai gani insha Allah. So abin da yake faruwa a nan gurin shine, wato duk lokacin da aka ce maka harkar cryptocurrency kaga ta yi ja, dole za ka ga da ma'ana misali ta faɗi. Idan muka fara farawa daga boss, shine ake kira da cryptocurrency, ma'ana Bitcoin. Wato Bitcoin za ku ga irin karyewar da ya yau ya kai talatin dubu a miliyan, sorry, dala 35,000. A kwanakin nan dai da muka dawo baya haka, za mu ga kusan kwana 2 da ya wuce irin dala 43,000 ne. Amma ga shi ya wata karyewa da ya zo ya karye, almost an rasa wajen kusan dala 4,000, ko in ce maka dala 9,000 da wani abu a ƙasa. To me ya kawo wannan maƙasudin? Ala ayyi halin, duk lokacin da kaga an samu irin crash, ma'ana harkar cryptocurrency, so dole akwai wani abun da ya motsa ko kuma akwai wani abu da yake motsawa. Kamar yadda nake gaya muku cewa idan har za ka yi harkar cryptocurrency, lallai ka kasance mutum mai haƙuri kuma ka kasance da cewa za ka iya. Abun da yake faruwa nan, lokacin da wasu suka ajiye, lokacin da wasu suke shirin ajiyewa, lokacin da wasu suke ainihin ɗauka. Wato ƙasar Rasha, wato Russia kenan ko, su ne Rasha ko, su suka ainihin cewar da yiwuwar za su ajiye harkar cryptocurrency saboda yana kawo musu many terrorism haka. Musamman irin harkar supply ɗin kayan, irin dai kayan da ba su dace ba, ko kuma irin diversion ɗin manyan kuɗaɗe na duniya da a rasa ma ina ne, an je an fasa banki ko an yi wani abu haka, a rasa ina wannan kuɗin suke shigewa. To gaskiya a cryptocurrency ake sa su. So abin da za mu fara bayani a nan kafin mu zo mu gabatar da maƙasudin da ya haifar da wannan mummunar asara da aka yi a harkar crypto. So insha Allahu zan zo na yi muku bayani a kai, kuma za mu shiga site ɗin a lokacin da suke ƙoƙarin ajiye, a lokacin wasu kuma suke ƙoƙarin ɗauka. So kamar yadda kake gani a nan gun a bidiyo na na baya, idan kuna bibiyan mu, wannan green, wayannan green, wannan green da red da kuma wannan yellow da purple da irin wannan blue ɗin. Na muku bayanai sosai, na kuma gaya muku cewar suna da matuƙar amfani, dukkan wani mai harkar cryptocurrency ya san su. Idan ka lura a nan gurin, cryptocurrency yana hawan ƙadangare ne, ya hau ya tashi, yana tafiya maciji. A tun jiya kenan, in ka lura a nan gurin kusan minti 15 da awa 15 ta wuce, za ka ga gashi da yake tafiya, gashi tafiya, gashi da yake tafiya. Dama na muku bayanin cewa duk inda lokacin da ga wannan ruwan ɗorawan kaga ta lanƙwashe, to fa alamu ne na nuna ma cewa za a yi asara. Kuma duk inda wannan da wannan suka za su haɗu, to haɗuwar tasu ba in ba su yi haɗuwa mai kyau ba, za a iya samun matsala. Don haka ake cewa da harkar crypto ya kamata a ce kana da ilimi, ma'ana kana da bincike, kuma kana da wani mai gida naka wanda zai dinga baka signal. Ma'ana duk da kake ganin nan, duk wanda ka gani an ce kaga yana ba da signal, yana kaza yana kaza, to akwai na gaba da shi. Hatta mu da muke muku bidiyo tutorial, to mu ma muna da na gaba da mu, ta yadda idan mun je mun gani ko mun ji daga gare su, za mu zo mu aikatar kuma za mu gaya muku. Har na zo nake gaya muku cewa yana da kyau a ce kowannen ku ya samu mai amfanin waƴannan abu ɗin. Wato idan ka lura a nan gurin, lokacin da za a fara asara ma a nan abun a bayyane yake. Bara mu zo daidai kan inda muka samu cewar cryptocurrency yana nan a almost 40 something dollars. Ka ga a nan gurin, gashi tun a nan gurin, wato tun a nan gurin cryptocurrency mu ya gaya mana cewa za mu yi asara. Duk lokacin da ya zo a dala 43,000 ɗin nan, ya yi sloping. Ka dinga kula da cewar sloping da kuma lanƙwasawa. Wannan sloping da ya yi, wannan muguwar asara da aka yi, da ma'ana da ya janyo wannan asara ta zo ta haka. To me ya kawo Bitcoin wannan girgiza haka? Wato su ƙasar Russia da kuke gani, Rasha ko, sun ce za su daina mai amfani da cryptocurrency. Wannan announcement da suka yi a site da suka posting cewar za su daina, kamar yadda su kuma Iran, kuna ganin Iran su kuma sun ɗauka me za su fara karɓar sa a matsayin me Currency da za su fara transaction da shi ma za su fara karɓa. Turƙa shi. Wannan ajiyewa, wannan ɗauka. To, ala ayyi halin dai haka abun da yake faruwa. Kun ji babban makasudin bayanin da yake faruwa da cewar a ƙasar Russia, su ne Rasha, za su ajiye cryptocurrency. Da faɗar wannan announcement har ya kawo wa Bitcoin gagarumar asara. Ta kai ga har ya kai dala 36,000, yanzu ya koma ma da biyar. Nan gun lokacin da suka yi announcement har ya kai 36,000. So abin da yake faruwa nan ba wani abu ne ya kawo Bitcoin wannan abun ba, waɗannan bayanan ne da kuke gani su ne suka kawo cewar shi cryptocurrency har ya kai wannan samun wannan asarar. So ala ayyi halin, ina da a ce sun daina. To kada ka ji tsoro, a yanzu ne wasu za su faɗi, yanzu ne wasu kuma za su tashi. Idan kana da kuɗi, za ka yi ƙoƙari ka yi hold up da abubuwan da ka ga za ka iya riƙewa. Saboda malaman da za su gaya maka, ba ni kaɗai ne zai iya koyar da kai harkar cryptocurrency ba. Dole za ka dinga tunanin wasu abubuwa. Amma duk mutumin da zan ba ku wani signal guda huɗu zuwa biyar, duk mutumin da ya sayi Bitcoin na tabbata da in sha Allahu sai ya samu riba. Haka wanda ya sayi BNB na tabbata da sai ya samu riba. Haka wanda ya sayi Ethereum. Don haka bara mu samu mu garzaya cikin Trust Wallet ɗinmu don mu ƙoƙari mu ɗan yi wani analysis ta yadda shi ma zai ɗan ba da ma'ana. Sannan na so in gaya muku wasu site guda uku da ya kamata mu je mu siyo coin da ainihin katin namu. Ma'ana za su bamu kati a gurin za mu iya recharging account ɗinmu mu siyo coin. To ba shi ne muhimmanci ba yanzu. Wannan abin da zan yi yana da matuƙar muhimmanci a nan gurin. Yanzu idan muka zo zan fara muku bayanan abubuwan da duk mutum ya saye su zai ci riba. Da farko dai akwai babban boss. Babban boss ya karye ya zo a dala 35,000 a yanzu. Abin da yana kaiwa 43, 53, 60. To ya dawo a haka. Lallai in ka sayi wannan, komai da komai jima da 'yan kwanaki kaɗan zai baka kuɗi da za ka sha, za ka samu riba. Sannan mutumin da ya sayi BNB Smart Chain ko kuma normal BNB, lallai BNB ya kai dala 600. Amma a yau ga dala gashi ya sauko da ya tsaya ma a dala 5,000, a dala 500, yanzu ya dawo dala 361. To duk mutumin da ya sayi BNB yanzu tabbas zai samu riba. Sannan mutumin da ya sayi Litecoin, Litecoin abu ne wanda yake kai dala 200 da wani abu, amma yau gashi an waye gari Litecoin ya karyewa ya dawo dala 119. To dala 109. So duk mutumin da ya saye shi in sha Allahu zai bashi profit. Sannan kuma akwai shi kansa Ethereum. Duk mutumin da ya hold up na Ethereum, abu ne wanda yake kai dala 400 zuwa 500 da wani abu. Duk mutumin da ya hold up na Ethereum lalle zai bashi riba. Sannan ala ayyi halin akwai irin su Bitcoin Cash, abu ne wanda yake kai dala 600. Shi ma yau gashi ya dawo dala 293. Duk mutumin da ya riƙa ya riƙe Bitcoin Cash, in sha Allahu shi ma zai bashi profit kuma zai bashi riba. Da dai sauran wasu signal dai da ba ma riga mun gaya muku su ba. Amma duk wanda ya sayi waƴannan, ko wani dala 100 ka je kai hold up, in sha Allahu sai ya baka riba. To a lokacin da su suke ƙoƙarin ajiyewa, su kuma Iran suna ƙoƙarin su ɗauki ainihin cryptocurrency a matsayin me exchange da za su fara payment da shi kuma su fara amfani da shi. To a cikin wannan bidiyon na kawo maka bayanai ta yadda za ka fahimci, za ka gamsu cewar me dalilin da ya sa har muka samu rafkanuwa ko kuma in ce muka samu matsala na me cryptocurrency ya karye har ya zo ya koma dala 35,000. So in sha Allahu za ku iya ku riƙe da irin wannan ɗan. Yana da matuƙar amfani a ce in kana harkar cryptocurrency lallai ka san irin waɗannan abubuwan, ka yi babban bayani da babban bincike kuma da neman abubuwa a kansu. Da haka sai kun sake jin mu a cikin bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.